Wanda ya duba makullansa ta yiwu. To, ana ne duk mai makullin ya zo wajen masu gabatarwa su ya karɓa.
Je ka samu waje ka zauna da Allah. A je a zauna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، hadaran Maulana Imam da sauran sadatunmu da suke wannan gwaje, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka da za a tsaga jikina za a samu ba jini, saboda abu mai nauyi da aka ɗaura min, a ce in faɗi kalma ɗaya a gaban Maulanan Imam kuma a ƙofar wannan gida, gaskiya abu ne mai nauyi ba don bin umarni ba. Alhamdulillahi, magana a cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaman abu ne wanda yake karewa, sai a ce gabaki ɗaya ya kare a cikin hutubar da Maulanan Imam ɗazu ya yi mana. To amma kamar yadda mawaƙi yake faɗa, Ibnul Farud: "Wa ala tafannuni wasifihi li husnihi yafna zamanu wa fihi ma lan yusafu." Yana cewa a bisa tafannun na masu siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kyawunsa, zamani zai kare a cikin manzon Allah akwai abin da ba a gama ba ma bare a shiga wani. Ma'anarsa, da wani zai ce zai ɗauki haƙuri na manzon Allah ya ce zai yi karatu a kai, sai ya siffanta wa mutane ya yake. Wannan ya ce zai ɗauki yafiya, wannan ya ce zai ɗauki jarunta, wannan ya ce zai ɗauki kyauta, wannan ya ce zai ɗauki fadala. To kowanne daga cikinsu abinda ya ɗauka zamani zai ƙare bai gama shi ba bare ya shiga wani. Yafna zamanu wa fihi ma lam yusafu. Saboda haka shi yasa da aka ce a yi magana a ciki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman mu'ujiza, wani abu ne mai faɗin gaske wanda ba shi da iyaka. Malamai suna gaya mana babbar mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Alƙur'ani. Inda za a ci gaba da bayani akan Alƙur'ani za ka sha mamaki, saboda tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa yau fa ana samun masu yin ta'alifat wajen bayyana ma'anonin da Alƙur'ani ya kumsa, amma har yau ɗin nan ba a yi komai ba, har yau ba a yi komai ba. Ɓangaren mu'jizozi, in ka ɗauki abubuwan da ya faru, musamman kamar wanda suka zo a hadisai, kamar Ibnu Abdulbarri yana kawo wani athar a cikin Al-Isti'ab nashi, yana cewa akwai wani sahabi da ake cewa Qatada ibn Nu'man. Ranar yaƙin Uhudu da gumurzu ya yi gumurzu har ya kai aka yi masa rauni a idonsa, sai da ya zubo ya bar jikinsa. Amma da aka je aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya sa hannun shi mai albarka, da ya ɗauki wannan idon ya maida shi, sai wannan idon ya fi gani akan ɗayan idon, wannan idon ya fi lafiya akan ɗayan idon. To wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai in sun tashi karanto Mu'jizozi na Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sukan kawo wannan, kamar yadda yake ba da labarin abin da bai faru ba da shekara aru-aru kan ya faru, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza da kaza zai faru, kamar yadda ya faru tsakanin Sayyidina Ali ibn Abi Talibin da wani sahabi da ake ce mishi Sayyidina Zubairu ibn Awwam. Wata rana manzo Allah yana tare da Sayyidina Aliyu, wanda wannan hadithin din Hakim ya ruwaice shi da Albaihaqi a cikin Ad-Dalail, Imamu Zahabi shi ma ya kawo shi a cikin Siyaru A'lamin Nubala. Ya ce wata rana manzo Allah yana tare da Sayyidina Ali, sai shi Zubairu bin Awwam ya zo. Manzo Allah ya ce mishi, ya Zubairu, atuhibbu Aliyan? Shin kana son Aliyu? Ya ce, ya Rasulallah, ta yaya ba zan so shi ba, bayan shi kaza na ne, shi kaza, lissafa abubuwa da yawa na kusancinsa da Sayyidina Aliyu. Manzo Allah sai ya ce masa, amma wallahi latuqatilannahu wa anta lahu zalimun. Ya ce amma kuma duk da wannan soyayyar shi da kake yi, wallahi wata ran za ka yaƙe shi kana mai zaluntar shi. Daga wannan lokacin Sayyidina Zubairu bin Awwam radiyallahu anhu sai ya manta da wannan maganar da manzo Allah ya gaya mishi, kwata-kwata ya manta da ita, saboda a tabbatar da mu'jiza ta manzon Allah. Sai da aka zo har bayan wafatin manzon Allah, bayan kalifancin Abubakar, bayan na Sayyidina Umaru, bayan na Uthman, har an zo a gwagwarmayan Sayyidina Aliyu da Sayyidina Muawiya, aka zo yau Siffin, sai ya zama shi Zubairu yana a ɓangaren Sayyidina Muawiya. Sayyidina Aliyu da ya zo ya tinkaro sahun su Muawiya, sai ya ce, ni ne Aliyu ibn Abi Talibin, da Allah ku kira mini Zubairu ibn Awwam. Sayyidina Zubairu ya fito, sai da wuyan dokinsa da na Sayyidina Aliyu suka haɗu. Sayyidina Aliyu ya ce masa, ya Zubairu, ina haɗa ka da Allah, ka dubi girman Allah, shin za ka iya tunawa da rana kaza, lokaci kaza, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ka, ya ce maka kana so na, ka ce eh kana so na? Manzon Allah ya ce maka wallahi za ka yaƙe ni kana mai zalunta na? Sai na Zubairu ya ce, wallahi na tuna, kuma daga wannan ranan na manta daga manzo Allah ya faɗa, yanzu kuma kana faɗa na tuna. Ya ce wallahi kuma ba zan yaƙe ka ba. Sai ya ringa kutsa sahu, ya ringa kutsa sahu, sai ya fita. To akwai ɗan shi Abdullahi ibn Zubairu, ya tambaye shi, yaya ka koma? Ya ce wallahi ya tuna mini da wani abu da ya wakana tsakanina da shi akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mini, saboda haka ni ba hannuna. To kaga anan mu'jiza ce da manzon Allah sallallahu alaihi ya nuna kafin shekara kusan 30 su zo baya, manzon Allah ya bada labarin wannan abu. Shi ko ɗansa wannan Abdullahi ibn Zubairin ɗin, shi kuma shi ne wanda shi ma manzon Allah ya nuna wani mu'jiza a kan shi. An yi wa manzo Allah sallallahu alaihi ƙaho, da aka yi ƙaho, wannan jinin da aka cire, manzo Allah sai ya bashi, ya ce masa ya je ya adana wannan jinin inda wani ba zai gani ba. Shi kuma sahabin da yake ba mahajubi ba ne, da ya je adanawa sai ya shanye jinin. Da ya dawo wajen manzo Allah, manzo Allah ya ce, ya Zubair, an adana wannan jinin? Ya ce, na'am ya Rasulallah. Manzo Allah ya nuna mu'jiza a wajen, ya ce masa, la'allaka sharibtahu, tana fa iya yiwa shanye jinin nan kai. Baya nan fa, amma da ya dawo manzo Allah sai ya gaya mai abun da ya yi da wannan jinin. Ya ce tana iya yiwa fa shanye wannan jinin kai. Ya ce, ya Rasulallah, wallahi na ga babu inda zan adana shi fiye da in sa shi a cikina. To manzo Allah ya ce masa, wailul laka minan nasi wa wailul linnasi minka.
Auka ma qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce, to lalle mutane sun banu da kai, kuma ka banu da mutane, saboda yanzu jinin da ke yawo a jikinsa ba jininsa ba ne, jini ne na manzon Allah. Saboda haka da aka ce mishi ka bonu da mutane, lalle ka ɗauki wani abu mai tsadan gaske wanda kwalbarka ba za ta iya ɗauka ba, jama'a za su yi ta a kanka da masoya da maƙiya. Da aka ce kuma mutane sun bonu da kai, wanda duk ya ƙi ka cikinsu kuma ya bonu, don ba zai iya yi da kai ba, don jinin manzon Allah na jikinka. To kuma duk wanda ya karanta tarihin wannan sahabin ya san aka ce gwarzantakan nan tashi da ƙarfinsa yana da alaƙa da wannan jinin nan nashi ne, kamar Khalid bin Walid ne da ya zama duk da aka je yaƙi sai ya yi nasara saboda gashin manzala da ke cikin hularsa, sallallahu alaihi sallama. To saboda haka a haka dai shi wannan sahabin a sai na Zubairu ibn Awwam da kuma babansa shi Abdullahi ibn Zubair, shi da ɗansa Abdullahi ibn Zubair da Zubairu ibn Awwam ɗin, wannan mu'jiza da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu karda. Bayan haka akwai wani hadisi wanda Bukhari da Muslim suke riwaya, wanda Ammar ibn Yasir, shahararren sahabin nan Ammar ibn Yasir, wanda manzo Allah ya gaya mishi, ya ce masa.